Da ɗumi-ɗumi, Fasto Azzaman Azzaman ya riga mu gidan gaskiya. Fitaccen malamin addinin Kiristanci ɗan asalin jihar Kaduna wato Mr. David, wanda aka fi sani da Fasto Azzaman Azzaman, ya mutu a daren jiya a sanadin mummunan hatsarin mota da ya ritsa da shi. Tabbas mutuwar Azzaman Azzaman babban rashi ne a gurin dukkan Kiristocin duniya, ba iya na Najeriya kaɗai ba. Domin dukkan Kiristoci suna matuƙar sansa, suna ƙaunarsa, suna kuma ji da shi. Domin kuwa Fasto Azzaman Azzaman yana ba mabiya addininsa na Kiristanci wani babban ƙarfin gwiwa, wanda yake sawa su ƙara ƙanƙame addininsu na Kiristanci, su ƙara gamsuwa da shi, su kuma riƙe shi sau da ƙafa. A wannan lokacin, musamman a ɓangaren arewacin Najeriya, idan za ka lissafo malaman addinin Kiristanci guda uku kacal waɗanda suka buɗe wa addinin Musulunci wuta, suka tsani addinin Musuluncin, suke kuma kushe shi dare da rana, safe da yamma. To a cikin mutane uku mabiya addinin Kiristanci da suke wa addinin Musulunci irin wannan, dole ka sa Fasto Azzaman Azzaman, domin tabbas ya yi ƙaurin suna akan kushe addinin Musulunci da faɗar munanan kalamai akan addinin.
Dukan ku musulmi za ku je wuta. Suratu Maryam, Sura 19 aya 71. So ku gaya mu. Amma wannan katon makaryacin kila bai san Kur'anin nan ba, ko ba sa.
Bayan wannan kuma, a kwanan baya kaɗan lokacin da wani labari ya fita cewa wani malamin coci wato fasto ya karɓi addinin Musulunci, kuma fasto ɗin ya musulunta ne bayan sauraron karatuttukan Baban Chinedu. To akan wannan batu, marigayi Fasto Azzaman Azzaman ya ɗan yi tsokaci a taƙaice.
Gaskiyan maganan shine ba Krista, cikakken Krista wanda zai bar hasken Yesu ya koma duhu. Ba Krista wanda shi Krista ne wai zai bar addinin Krista ya koma musulunci. Ƙarya ne, ƙarya ne wannan. Don Yesu kaɗai shine hanya. Addinin Christianity shine yake da tabbaci cewa idan ka mutu da Yesu ga inda za ka je. Ba wani addini da ya ba da wannan assurance ɗin. Duk wasu addini ka addinan duniya kame-kamai ne kawai. Addinin Krista ne kaɗai wanda Yesu ya mana alkawari ya ce inda za shi, inda shi zai tafi, mu ma za mu je.
To yanzu dai ta faru ta ƙare, an yi mai dami ɗaya sata. Fasto Azzaman Azzaman dai ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Kamar inda da farko muka fara samun wallafar akan shafin Facebook na Datta As-Salafi. Ga kuma wallafar za mu karanta muku kamar inda muka ɗauko ta. Rayuwa kenan. Wannan malamin addinin Nasara ne mai suna David, ana masa laƙabi da Azzaman Azzaman. Ɗan ƙabilar Bakatafe ne daga kudancin Kaduna. Ya shahara sosai wajen faɗa da musulmai da yi wa musulunci ɓatanci, sannan yana shiga ƙauyukan Fulani makiyaya yana sa su su yi ridda. As-Salafi a wallafar tasa ya ci gaba da cewa, daren yau ya haɗu da mummunan hatsari inda mota ta yi juyin masa da shi akan hanyar Makodi da ke jihar Benue, kuma ya mutu, wato ya yi mushe nan take. Wannan mutumin ya yi ɓarna mai girma wa musulunci da musulmai. Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen daji da na ƙauyuka da ya halakar kafin ya halaka. Daga ƙarshe Datta As-Salafi ya ƙarƙare wallafar tasa da cewa, Azzaman suna da gidauniya da suke karɓar maƙudan kuɗaɗe wanda suke amfani da shi wajen shiga ƙauyuka suna hallakar da mutane. Damuwa na shine makomar mutanen da yau da su yasa suka yi ridda. Ya Allah ka masa hukunci daidai da abin da ya aikata. Yanzu kuma bari ku ji abin da wani mabiyin addinin Kiristanci ya faɗa akan wannan mutuwar ta Fasto Azzaman Azzaman.
Yan uwana cikin Kristi, sojojin Yesu Almasihu, barkanmu da warhaka. Da nauyin zuciya nake so na yi amfani da wannan dama na sanar da rasuwan jigonmu, babanmu, watan shi Reverend Azaman Azaman. Na shiga yanan gizo na ga wani ya yi posting, har sai na kira shi domin na sawatar da shi wani irin wasa kenan. Na kira na ji yana kuka, nan take na kira wanda suke kusa da shi Reverend Azama Azaman, suka tabbatar min da cewa jiya hanyar su dawa daga Makodi, wannan program da ya yi, Sun yi hatsari a ta wuraren Kaciya. Ya rasu, har ma sun kai gawan shi tun jiya a St. Gerard. To, wannan mutuwa babban mutuwa ne, mun yi rashi sosai, mun yi haƙuri, 'yan uwa, abokai, mabiya, duka gaskiya mun yi rashin babban sojan Yesu Almasihu. Allah da ya bayar shi ya karɓa kayansa a lokacin da ya fi bukatan kayansa. Ba abin da za mu ce, sai dai mu ce Allah ya mana ta'aziya.
To kamar dai yadda aka sani, Fasto Azman Azman yana da wani aboki, amini, makusanci, wanda shi ma Kirista ne kuma malami ne a addinin Kiristancin, wato Fasto, wato wanda ya sa wa kansa suna Muhammad Muhammad. Shi ma ya yi magana akan wannan babban rashi da suka yi na mutuwar Fasto Azman Azman.
Assalamu alaikum wa rahmatul Masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da yau, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan safiya yau Lahadi, wadda ta yi daidai da 25 ga wannan wata mai albarka na biyar, shekara ta 2025. Sunana Reverend Muhammad Muhammad Bishara Dole. A wannan safiyar zan iya cewa cikin ɓacin zuciya mun tashi da wani mummunan labari wanda jiya a cikin dare Ubangiji Allah ya karɓi ɗan uwana, abokin aiki na, Reverend David Ayuba Azaman, wanda aka fi sani da Azaman Azaman, a kan hanyarsa ta tahowa daga Makodi ya yi hatsari na mota kuma ya riga mu gidan gaskiya. Muna da yaƙini yana tare da Ubangiji Yesu Almasihu a cikin salama. Muna da yaƙini cewa lallai aikinsa da yi a duniya ba zai zama na banza ba. Muna da yaƙini cewa Ubangiji ya karɓi bakuncinsa. Muna addu'a kuma Ubangiji ya mana ta'aziya, Ubangiji ya ƙarfafa zuciyarmu, Ubangiji ya sa mu ci gaba mu ma mu yi irin tasu a cikin bangaskiya har mutuwa ta same mu muna masu bangaskiya ga Yesu Almasihu. Ubangiji ya muna albarka.
Azman Azman dai wa'azin da ya je ya yi a garin Makodi na jihar Benue, ya yi wa wa'azin nashi take da cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba shi da ikon komai, ba shi da ƙarfin komai, saboda haka ba abin da Allah zai iya domin ba shi da ikon yin komai. Haka ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba shi da ikon yin komai, ba shi da ƙarfin komai. Wanda Azman Azman ya yi wa'azin nashi take da harshen Turanci wanda yake cewa Allah has no power, Muhammad has no power. Kamar yadda za ku gani a wannan hoton wanda muka ɗauko daga shafin Azman Azman. Azman Azman dai ya yi wa'azinsa a ranar farko a garin Makodi, ya yi a rana ta biyu, har ma ya yi a rana ta uku. Kamar yadda wannan hoton daga shafinsa muka ɗauko wanda ya rubuta cewa Makodi Day 3, wato garin Makodi a rana ta uku. Ga kuma wani ɗan gajeren bidiyo na yadda Azman Azman ɗin ya yi wa'azinsa a garin Makodi, wato wa'azin da ya yi a rana ta uku.